Bani tabbacin kuna ji na kafin mu fara.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ji insha Allah.
Assalamu alaikum, kuna ji na?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Muna ji, muna ji sarai. Ko ni ba ji na?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Muna ji.
Yawwa. So, kuna ganin screen
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna ji, muna ganin screen. What is AI? Introduction.
Deep learning.ai Andrew Ng.
Okay, to. So, bari za mu fara kai tsaye. So, kamar yadda kuka gani, mun gaya muku za mu fara, mun riga mun fara phase 1 yau. Phase 1 week 1 kenan wannan zamu. Mun gaya muku cewa za mu da Allah wanda da Allah ku ɗan muting mic ɗinku. So mun gaya muku cewa za mu yi introduction to AI, right? Shine first wannan na week ɗin nan. First abin da za mu yi na week ɗin nan. So wane zai iya gaya min me ya fahimta da AI a gurguje? In aka ce AI, me ake nufi?
Assalamu alaikum. A gurguje ana nufin ƙirƙirarriyar fasaha.
Okay. So hakan ma ya yi. So in brief dai, in aka ce ma AI, ana nufin kamar kana so kwamfuta ne ya yi mimicking human behavior. Ko in aka ce human behavior, kamar ana so ya kwafa, ya kwaikwayi abin da ɗan adam yake yi. To shine a taƙaice dai abin da ake nufi da shi ne a taƙaice abin da ake nufi da AI. So akwai wani projection ne by McKinsey Global Institute wanda suke cewa AI value creation by 2030 zai kai wajen $13 trillion. Tunda kun ga kuɗi ne mai yawan gaske. To mostly inda za a samu transportation ɗin za su dama a kan retail, irin siye da siyarwa haka, sai travel, tafiye-tafiye, transport and logistics, automotive and assembly da sauransu dai. So sai AI ta rabu kashi biyu. Akwai abin da ake cewa artificial narrow intelligence, inda kamar AI system ne yake abu ɗaya in specific. Let's say kamar akwai example da muka fi bayarwa shine Face ID. San Face ID ɗinku yana tafiya ne da AI ne shi ma Face ID ku. To sun ga shi ai in specific ɗaya yake ko? To kun ga shi ne one example ne na narrow intelligence. Da Allah wanda ba magana yake ba ɗan yi muting kanshi. Artificial narrow intelligence, kun ga kamar smart speaker irin su Siri da take kan iPhone, da wani Badu shi ma kamar na Microsoft ne, kun ga shi ma yana yin abu ne in specific. Kun ga duk wannan narrow intelligence ne. Ko kuma self-driving car. Self-driving car mota ce mara matuki ko? To kun ga ita ma it's abu ɗaya take yi. To shi ma wannan narrow intelligence ne. Irin su website, AI in farming, AI in factories da sauransu. To sai kuma abin da ake cewa artificial general intelligence, shi ne kamar zai ringa yin duk abin da ɗan adam zai iya yi, shi ma zai iya yin shi. From the word general, komai da ɗan adam zai iya yi, shi ma zai iya yin shi. Ya kama da ka misali kawai kun san ɗan adam zai iya misali shiga gida ya ce ina so na yi wanka misali kenan, ko kuma na ga gida ya yi datti ina so na share shi, to amma kafin na yi sharar dole sai na nemo inda tsintsiya take. In na nemo inda tsintsiya take, na ga ruwa ya zube, dole sai na fara goge ruwan nan kafin na fara sharan, in ba haka ba wajen zai ɓaci. Haka dai ya dinga tunani yadda ɗan adam yake yi. So wannan shine artificial general intelligence. Duk da wannan, like, it's just a concept, har yanzu ana research a kan shi, like bai fara zuwa ba. Artificial narrow intelligence ko a ina ana ganin shi, amma artificial general intelligence har yanzu ana kan research.
Wasu ma suna cewa ba zai yiwu ba, wasu kuma suna cewa zai yiwu a researchers ɗin, manya-manyan researchers. Wasu suna cewa nan da shekara 10 ne, wasu suna cewa nan da 20 ko 100 ma. So shi ne dai artificial narrow intelligence da artificial general intelligence. So ƙarin bayani akan abin da za ku koya satin nan, kun ga akwai machine learning, akwai data, akwai what makes an AI company, what machine learning can do and cannot do, sai kuma explanation of deep learning. So wannan slide ɗin da nake amfani da shi, da shi ake amfani a wancan course ɗin. Kamar yadda muka ga ya kawai za mu yi muku briefing ne yadda in kun je kuna duba course ɗin ba zai ba ku wahala ba. In kun je kuna duba individually ba zai ba ku wahala ba, za ku gane abin da ake. So under AI akwai wannan guda uku, ya kashi ne wajen uku, duk da yanzu ma yana fin uku. Akwai abin da ake cewa supervised learning, akwai unsupervised learning, akwai kuma semi supervised learning. Mun san cewa dukkan AI, wani system na AI ana building ɗin shi ne daga me? Daga data. In an ce data, me yake nufi? Kamar wani ya gaya me data yake nufi. In an ce data, me ake nufi da data? Ba data na waya ba.
Data yana nufin raw information.
Yawwa, kamar information, right? So let's say ina so na yi implementing din kamar AI model ne da zai dinga min determining kuɗin gida misali from data da na bashi. Zan yi developing model ne yadda da na sa mai input zai bani kuɗin gidan nan nawa ne. Let's say zan sa mai kamar girman gidan, size ɗin shi, area ɗin shi, ɗaki nawa ne a ciki, ban ɗaki nawa ne, shekara nawa, sai ya bani kamar kuɗin gidan. So kun ga in zan yi wannan abin, to dole sai na nemi data, dole sai na nemi data. Let's say data Kano, kun san ba lallai ta zama ɗaya da data Abuja ba. Sai na yi collecting data a Kano, gida da yake kaza ga kuɗin shi kaza, gida mai ɗaki kaza, mai ban ɗaki kaza ga kuɗin shi kaza. To shine data ɗin in brief. So wannan supervised learning, supervised learning kuma shine zaka ce, supervised learning shine zaka ce wannan gidan ga girman gidan, ga ɗakin da yake gidan, ga ban ɗakin da yake gidan, kuma kuɗin shi kaza ne. Kun fahimci me nake nufi? Shi kamar zaka ba da input ne wajen training machine ɗinka, kamar zaka ba da input ne, ka ba da information, girman gidan da komai da komai, sannan kuma ka ba da output ɗin shi. Ka ce gida mai ɗaki kaza kuɗin shi naira, gida mai ɗaki 10 kuɗin shi ₦10,000 ne, gida mai ɗaki 20 kuɗin shi ₦20,000 ne. Kun ga ka ba da A, ka ba da B, right? So akwai kuma unsupervised learning. Wannan supervised learning ne, akwai kuma unsupervised learning. Shi kuma unsupervised learning, in ka ba da A ɗin nan ba za ka ba da B ɗin nan ba, ka gane? Ko zai yi, akwai abin da ake cewa clustering, sai kun shiga phase ɗin gaba za ku gane me yake nufi clustering. Shi a karan kanshi zaka ba shi, aka ce mai akwai gida mai ɗaki 10, akwai gida mai ɗaki ɗaya, akwai gida mai ɗaki biyu, akwai gida mai ɗaki uku, sannan kuma akwai gida mai ɗaki bakwai, akwai gida mai ɗaki takwas, akwai gida mai ɗaki tara. To kun ga ɗaki ɗaya, ɗaki biyu, ɗaki ukun nan kuɗin shi dole zai zama ɗaya. Mai ɗaki bakwai, ɗaki takwas, ɗaki tara nan kuɗin shi su ma dole zai zama ɗaya. To akwai abin da ake cewa clustering. To shi zai dinga determining cewa price ɗin ina zai fall. Kai ba za ka ba shi output ba, kawai shi ne zai dinga determining output ɗin based on input data A da ka ba shi. Shi unsupervised learning ba ruwan shi da B ɗin nan, ko unsupervised learning ba ruwan shi da wannan B ɗin. Shi kawai A za ka ba shi, shi zai ma determining ragowar. Shi kuma semi supervised learning, kun ga yana tsakanin unsupervised learning da supervised learning. Shi kuma za ka ba shi A ne da kuma B ɗan kaɗan. To a haka zai yi ƙoƙari ya dinga nemo ma prediction ɗin. To shine wannan kashe-kashen AI: akwai supervised learning, akwai unsupervised learning, akwai kuma semi supervised learning. Duk wannan abubuwan za ku ƙara ganin shi ne in depth in kun gama, kun je kun kalli wannan course ɗin da kanku, sannan kuma in kun je kun yi cikin next phase videos ɗin da za a fara a next phase, duk abin nan za su yi muku bayani. So wannan kuma common example ne na supervised learning. Na farko, kun ga na san kowa yana da email a cikin ku.
Kowa yana da email, ya san akwai normal folder, an turo ma message zaka gan shi inbox ya shigo. Akwai kuma inda yake tafiya spam, right? To spam ɗin nan shine kamar abin da yawanci message ne da kamfanonuwa suke yi ko dan talla, ko kuma dan talla suna sai da wani abu nasa haka, ko kuma kamar scammers haka suna message suna turawa. So abin da an yi training ɗin shi ne da data da yawa, kun fahimta? An yi training ɗin shi ne to da data da yawa. To yadda yake ganewa, let's say mutum ne yake sai da abu, kun san zai yi ta ƙoƙarin ya reaching mutane da yawa, right? Yana so ya tallan kayan shi. To a jikin message ɗin zai dinga sa "Buy now", right? "Buy now, siyi yanzu ka sami kyauta kaza." Let's say mun ɗau wannan a example. To shi model message ɗin, email ɗin naka, da an turo email zai yi scanning ɗin shi, da ya ga cewa "Siya abu yanzu a baka kaza kyauta", to ya san spam ne kawai, na talla ne, baka da buƙatar shi, kawai zai tura shi spam ne. Filtering: lokacin training ɗin data ɗin an samu wannan image, an samu wannan emails ɗin ne wanda suke kamanceceniya da wannan, wanda kawai na 'yan talla ne. Sai aka ce musu da kun ga email irin wannan, spam ne, da kun ga email irin wannan, spam ne. To duk lokacin da email ɗin ya shigo irin wannan, kawai zai tura shi zuwa spam ne. Kun gane? Already kun ga email ɗin gaci an ce spam ne, kun ga an ba da A, an ba da B, to da ya zo zai tura shi can, right? Kun ga ɗaya daga cikin application ne na machine learning. Kun ga yayi spam filtering, right? Sai kuma speech recognition, audio da ake yi sai ya dinga ba da kamar subtitle ko text transcript na shi. So kamar yanzu maganan nan da nake, zai iya yiwa mostly a English, zai iya yiwa zaka ga ina magana yana min translating mene maganar da nake. Kun ga shine ita ake cewa speech recognition. Shi ma wani implementation ne na AI, shine ake amfani da natural language processing wajen yin shi. Shi ma za ka ba da audio ne ka ce ga abin da take nufi. Za ka ba da audio ne kamar "I am coming home", sai ka rubuta "I am coming home". To da ya ga audio nan ya san wannan ne output din. Kun gane? To haka za ka yi training ɗin shi da hundred of thousands na data set. To shine duk wata maganar da kai a Turanci zai baka output ɗin. Sai kuma English machine translation, ka ga abu da Turanci ya baka shi da wani yare. Kun san duk ana yi, Chat GPT suwaye, tun kafin wannan ma akwai Google Translator da yake yi. To shi ma zaka bashi data ne a English, zaka bashi a Chinese. English ɗin da ka bashi shine A, Chinese ɗin da ka bashi shine B. To a haka model ɗin in yayi training zai gane cewa wannan kaza ne, in ka ba da abu ya ma translating. Wajen ad da user info kuma, kamar yanzu in na san in kuna kallon YouTube ko Facebook ko wani abu irin wannan, ana kawo muku ad, right? To mostly ana fara ad din za a ce kai skipping din shi. So kana skipping ɗin nan, so za a san you are not interested a ciki. Amma da an ga ka ɗan kalla na wani lokaci, machine yana monitoring ɗinka, da an ga ka ɗan tsaya ka kalla na wani ɗan lokaci, to next ad ɗin da za a kawo ma zai yi kamanceceniya da wannan. Me yasa? Saboda you are interested in it. To duk a sa misali na tallan Omo kake gani, to next advert da za a kama irin wannan shi ma zai zama ne, shi ma zai zama na me, shi ma zai zama similar to na tallan Omo ko na tallan sabulu, saboda ka nuna kana so. Bale ma a ce kuma ka yi liking. In kai liking kuma algorithm ɗin zai fi favoring akan cewa ya kawo ma irin abin nan. Shine online advertising. Akwai wani abu na san mostly kuna yana zuwa kanku, sai ku ga ko magana abu kuke, ko magana kuke da baki, za ku ga yayi appearing a advert ɗinku. So shi ma da application ne na AI, amma kuma in a more advanced terms, is beyond abin da muke yanzu. Sai kuma image and radar info, image radar info, wannan application ɗin shi a self driving car. Let's say yanzu motar ka tana waje kaza, right? Tana waje kaza, radar ta nuna ta tana waje kaza, based on information ɗin da ka ɗauka kai training data ka. To next time in ka ba da irin wannan position da info na radar ɗin, zai ce ga inda kake a waje. Sai kuma image of phone defect. Mostly a kamfanonuwa da ake producing abubuwa, right, za ku ga yawanci da abin da ya fito daga kamfani ba kwa ganin shi mai matsala.
To ba wai baya samun matsala ba ne ba, a'a, in ya zo yana tafiya kama akan production line ɗin, akwai mutanen da in dai sun ga misali roba ake yi ko waya, in dai aka ga wayar ta fashe, za a cire ta, a cire ta daga jiki, ba za a sa ta a kwali ba balle har ta zo gare ka. To shine za ku yi tunanin kamfani ba sa samun error. A'a, suna samu, kawai dai suna inspection ne. To akwai AI da yake abin nan, yanzu yawanci AI ne yake yi. Shi kuma za a yi training ɗin shi ne da image ɗin waya wadda ba ta da matsala. A ce wannan wayar ga hotonta ba ta da matsala, wannan ba ta da matsala, wannan ba ta da matsala. Don aka samu wacce ta karce kuma, za a ce ga wayan nan ta karce, tana da matsala. Kun fahimci abin da nake nufi? Wannan ma aka ƙara samu wannan ta karce, tana da matsala. Kun ga A and B kenan, input hoton image ɗin, B kuma output, tana da matsala ko ba ta da matsala. So kun ga duk lokacin da aka zo production, duk lokacin da aka yi deploying ɗin abin, da waya ta zo wucewa, in ba ta da matsala za ta ƙyale ta ta wuce, in kuma tana da matsala za ta yi alerting. In kuma ba alerting bane ba, akwai automatic wani arm robot da yake cire shi, zai cire shi daga kan production line, ba za ta wuce ba. To shine za ku ga wayoyi, abubuwa daga kamfani suna zuwa muku matsala. To sai kun san tuntuni da shekaru aru aru akwai wannan machine learning ɗin, akwai AI concept ɗin nan. So amma me yasa sai 2020 aka samu ChatGPT ta fito, aka fara ganin application ɗin shi sosai? So sabida increasing of amount of data. Da tuntuni akwai wannan traditional AI ɗin, right? To shi traditional AI ɗin na irin su linear regression ne, su logistic regression, shi ba ruwan shi da data sosai. Like yawan data baya ƙara mai wani wannan sosai, wani performance. Za ku ga yawanci a haka ake slope ɗin. Kun ga ƙaruwar data baya sa wani performance ɗin shi na nan. Sorry. Samuwar data baya sa wani performance ɗin shi na nan ya ƙaru sosai. To sai kuma akwai neural network, shi ma za ku gane nan gaba, da shi algorithm ɗin ake amfani wajen ChatGPT da waye da waye. To in kuma small neural network ne da kai, kana da data, ƙarin data yana taimakon performance na small neural network, right? Medium neural network ma haka, large neural network ma haka. To me wannan abin yake implying? Kun ga duk lokacin da aka ƙara girman neural network da kuma yawan data, performance yana ƙaruwa, right? Shine abin da ake so a fahimta kenan a nan a taƙaice. So neural network za ku zo ku gane me yake nufi nan gaba. So what is data? Already ina ga na riga na gama bayanin me data. Wannan kun ga kamar house prediction ɗin da muka gama magana da ku yanzu. Kun ga misali square feet ɗin gida 523, yana da ɗaki ɗaya, kuɗin shi ₦100. $100,000, sorry. 645 feet, yana da ɗaki ɗaya, kuɗin shi kaza. Kun ga yadda abin yake tawowa, wannan da wannan su ne A ɗinka, right? Su ne information ɗin da za ka bawa shi algorithm ɗin, input ɗin da za ka bada an kana so ya ma prediction ɗin. Wannan kuma shine B, shine prediction ɗin naka, right? To kun ga kamar abin da na yi muku bayani a baya ne. Kun ga wannan ana kiranta structured data, wannan teburin na hannun hagunmu. Me yasa ake kiran shi structured data? Saboda it is stabilized, gashi nan akan teburin shi. From mere looking, daga kallo zaka gane abin da yake nufi. Sai kuma nan shi ma data ce, amma nan ana kiranta unstructured, unstructured, right? Nan kuma structured data. Structured data ɗin nan ta haɗa da image, structured data ne, video structured, unstructured, sorry, data ne, audio unstructured data ne, sai kuma text ma irin na littattafan nan, shi ma duk unstructured data ne. So kun ga nan kamar ga data, ga hoton mage, ga shi magen ce, ga hoton keke, sai ya ce ba mage ba ce ba. Nan maybe ana training algorithm ɗin da zai detect me cat. Yanzu misali ne magana "I am coming home", kamar yadda na ga ya ɗazu. Kun ga in za a rubuta "I am coming home", misali written text ɗin, kun ga shi ma unstructured data ne.
Ko kuma bidiyo, ka ba da bidiyon mage ko dai bidiyon wani abu similar to that. Sai acquiring data ɗin, ya ake nemo data ɗin? Akwai manual labeling, akwai observation from user behavior, akwai kuma wanda ake downloading daga website. In an ce manual labeling ne ake nufi? Kaga kamar nan, ka san wannan mage ce, za ka sa mata mage. Wannan ba mage ba ce ba, za ka sa ba mage ba ce ba. Wannan mage ce, za ka sa mata mage ce. Wannan ba mage ba ce ba, za ka sa mata ba mage ba ce ba. Kun ga wannan shine manual labeling wanda mutum zai dinga yin shi. Sai kuma wannan from observing user behavior, right? Let's say misali user ID ɗin mutum akan website ɗin da suke sai da abu 4783 ne, shine user ID ɗin shi. To ya shiga cikin website ɗin lokaci kaza, rana kaza, ya duba abu na kuɗi kaza, ya siya ko bai siya ba. Kun ga wannan duk machine ne zai dinga ajiye information ɗin nan, ba wai automatically za a dinga sa shi ba, kawai record ne za a dinga dubawa. So sai kuma wannan similar ne na shi kuma pressure and temperature analysis. Sai kuma za ku iya downloading data daga website haka, ko kuma partnership da wani organization su baka data. Sai kuma use and misuse of data. So kun ga yawanci kamfanin da suke acquiring data ba su suke, let's say IT company, IT people a company su suke acquiring data, right? So amma kuma AI developers ne suke amfani da data ɗin. Ko to yanzu misali ina so in implementing ɗin wani model a cikin kamfani na. So dole in ina so na implementing ɗin shi, sai na dinga, sai wannan IT team ɗin sun dinga consulting AI developers ɗin cewa ina so na datar na yi model ɗin da zai dinga detecting wayan nan fashashiya ce ko ba fashashiya ba ce ba, ya wace data kake buƙata? To ni zan musu bayanin datar da nake buƙata, a sa ni ne da AI developer ɗin. So ba wai su za su je a zaman kansu suna ɗauko min data ba, zai iya yiwuwa su kawo min datar da ba ita nake nema ba. To dole sai an samu communication between the IT team and the AI developers. So sai kuma data can be messy. Kun ga wannan data, kun ga though it is stabilized ko it is structured, amma ba kamar irin data farko ba. Kun ga nan akwai unknown. Ko kun ga nan tunda akwai unknown. Sorry. Kun ga nan akwai unknown. So me unknown ɗin ne ya kawo unknown ɗin a wajen? In aka ce za a yi training model a haka, za a samu matsala ko a samu bias ko a samu variance. To dole sai AI developer ya yi figuring wannan unknown ɗin da suka shigo me ya kawo su, right? Da suka shigo ɗin za mu yi amfani da su ko ba za mu yi amfani da su ba. Zuwa ƙarshen kafin program ɗin nan ya gama kuma insha Allahu za ku iya gane cewa like in data ta zo me ya kamata na yi da ita, me ya kamata na fara duba a ciki, in na duba me ya kamata na yi addressing, me ya kawo wannan matsalar da abubuwa da irin wannan. Akwai abin da ake cewa pre-processing. Wannan data sai ta yi undergoing pre-processing, shi ma za ku koya kafin na yi a employing ɗinta a ce za a yi developing AI model da ita, sai ta yi undergoing pre-processing. To pre-processing ɗin nan shine inda za ku dinga like gane me ya kawo wannan, ya za a yi a cire shi, abubuwa dai irin wannan. Sai kuma terminology of AI. So ina ga duk bayanin nan na yi shi. So bari mu fara da nan. So in an ce machine learning, shi a karan kanshi mai machine learning yake nufi? Kamar field of study ne wanda yake ba kwamfuta damar yin tunani ba tare da sai an yi explicitly, like in depth an yi programming ɗin shi ba. Let's say yanzu ina so na gane mene, ina so na gane like kuɗin gida misali kafin zuwan machine learning.
Kawai zan yi rule ne, ai zan yi amfani da Python rules, inda Python programming nake amfani. Na ce if kaza ya yi kaza, if ɗaki ya fi kaza yawa, if else dai zan ta sa if, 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 if command zan ta bayarwa, like sai na yi programming ɗin shi in depth sannan zai iya bani abin da nake so. So amma with machine learning, kawai yadda kuka ga datar ɗazu, kawai haka za ku ba wa machine ɗin. Zai yi amfani da ita ya learning ne, sannan kuma in kun ba shi wani abu ya predicting, zai dinga muku predicting yadda ya kamata. To sai kuma data science, wannan machine learning ne. Data science kuma extracting knowledge and insight from the data. Let's say wannan data ta ta can baya, kawai za a ce in ɗaki yana da kaza ya fi girma ka, in ɗaki yana da in gida ya fi ɗakuna, to darajar shi ta fi hawa akan ya fi girman fili. Abubuwa irin wannan, you are deriving insight, kuna deriving knowledge ne daga jikin data ɗin. Shi kuma kun ga machine learning da data ɗin zai dinga amfani sannan ya ba ku prediction. So kun ga duk suna amfani da data amma a ɓangare daban-daban. Wannan for prediction, wancan kuma for deriving insight daga jikin data ɗin. So wannan kuma shine kamar deep learning, shine wannan neural network ɗin da kuke gani. So neural network kamar, one minute please. I hope you are with me, right? Hello, confirm if you can hear me.
Muna jin ka malam, amma ni bana ganin screen ɗin gaskiya.
Yes, sir, we can hear you and we can see the screen.
So me too, I no see the screen.
Yeah, we are seeing the screen you are sharing.
Okay. So maybe daga wajenka ne issue ɗin, right? Amma yanzu ba kwa ganin screen ɗin?
Ni wallahi bana gani. Sai dai Ismaila Easy Junior.
Ni dai ina gani wadda an rubuta deep learning, sannan kuma da su size a gefe, su bedroom etc.
Okay.
Muna ganin screen ɗin, maybe daga wajensa.
Network ɗina ne kenan. Yawwa. Kamar na ga kihi yanzu.
A yanzu kuna ganin screen ɗin, right? Confirm if you are seeing the screen.
Eh, muna gani yanzu, muna gani.
Okay.
Eh, muna ganin screen ɗin, muna ganin shi.
Yawwa, ni ma yanzu ina gani, na hita na sake dawowa.
So bari mu ci gaba. So wannan in an ce neural network, neural network ya aiki ne kamar yadda ƙwaƙwalwan mutum take aiki. Kun san yadda brain ɗin mutum yake aiki, yana amfani da neurons ne, right? So shi ne shi ma abin kan wannan neural network ɗin, abin da ake so a yi mimicking kenan. So me isa? Ai kun san an ce AI kamar mimicking human behavior ne.
To duk abin da ake ana ƙoƙari a kwaikwayi shi abin da mutum ɗin yake yi kenan. So though scientists za ku ji suna cewa sun san dai neurons ne yake kai information, an taɓa mutum shi yake kai kwakwalwar shi, amma in depth ba a san ya yake aiki ba. To similar thing to neural network ne kenan a AI, right? Kun ga kamar nan neural network ne, though small neural network ne. Kun ga akwai wannan duk ɗaya shi ake cewa neuron. Duk ɗaya haka shi ake cewa neuron wannan, right? Wannan shine input neuron, wannan kuma shine output neuron. To wajen ba da data ɗinka, kawai za ka bada ne yadda kun ga misali wannan it has multiple features, ba kamar wancan na baya ba. Wancan na baya me yake amfani da shi? Kawai da size ɗin gida ne, square feet ɗin shi, sai kuma price ɗin shi, right? Shine abin da yake amfani da shi. So amma kun ga wannan kuma akwai size, akwai bedroom, akwai bathroom, akwai kuma newly renovated. An yi renovating ɗin shi a kwanan nan ko ba a yi ba. So in za ku iya tunawa, mun ce muku ne shi kun ga wannan neural network ne ɗaza abin da ne. To traditional AI shi baya like performance ɗin shi baya ƙaruwa sosai from data, right? So kun ga wannan shi yasa aka fi bashi more room na wajen including data set. So wannan duk su neural network ɗin, deep learning ɗin, in zuwa nan gaba in Allah ya yarda zuwa next page za ku gane abubuwan da suke nufi in depth. So wannan duk mun yi bayanin su, machine learning and data science, deep learning and neural network, supervised graphical, da duk mun yi wannan. So wannan what makes an AI company, right? Wannan internet era ne, bari mu skipping ɗin shi, ba mu da time. Wannan kuma a AI era, me yake kaiwa a ce wannan kamfanin internet company ne? So ba wai mutum kawai misali kamfani na, ina da kamfanin misali sai da abinci, ina retail kenan, sai kawai na kawo model ɗin da zai dinga min detecting yaushe za a fi ciniki a shagona. To wannan ba shi ne yake mai da mutum AI company ba. AI company, full AI company yana da matakai daban-daban. Na farko akwai strategic data acquisition. Kawai kun san collecting data ɗin ma sai an yi investing a kan shi. Kuɗin da zaka karɓa wajen collecting, warehouse ɗin da zaka ajiye, storage da abubuwa irin wannan. So dole sai an yi investing wajen data acquisition ɗin. Let's say kamar yanzu Facebook, dukan mu kyauta muke shiga Facebook, muke yin abin da muka gani. Data da muke sa ba wajen Facebook take tafiya ba, ba wajen Mark Zuckerberg take tafiya ba, wajen MTN ko Airtel take tafiya. To shi Mark Zuckerberg me ribar shi na baku Facebook ku dinga yi kyauta? Shine in era ɗin nan shine data acquisition ɗin da yake yi. Yana karɓar data ɗinku, yana karɓar information ɗinku. Wannan information da data ɗin da yake karɓa is very, very important, very, very valuable. A AI era ɗin nan shi ake cewa data is the new gold, right? Yana da mugun tsada. Wannan zai iya amfani da shi wajen saita wannan AI advertisement da yake. Kun san yana karɓar kuɗi na advertisement, kuma ana ba shi return ne based on yadda advertisement ɗin shi ya yi reaching mutanen da ya kamata. So ya za a yi reaching mutanen da ya kamata? Based on activities ɗin da kake yi a WhatsApp, wa'azi kake gani a wayarka, fim kake kallo, waye-waye. To za a iya cewa abin da za a kanga kama talla TV ne da rediyo da airport, abubuwa irin wannan. To da data ka na interaction da kake yi a platform ɗin shi, ita yake monetizing ɗinsa wajen tabbatar da cewa ad ɗin shi ya kai inda ake buƙata, right? Sannan kuma za su iya amfani da datar ka su saida wa wani kamfanin, right? So kamfanin da suke ba data irin wannan value, to su ne ake cewa da AI company. Sai kuma unified data warehouse, suna da warehouse ɗinsu da suke storing data set ɗinsu. Possible automation, suna da task ɗin da suke automating. New roles and division of labor, a kamfanin za a ce an samu, an ce MLE ana nufin machine learning engineer, an samu machine learning engineer, an samu data collector, an samu AI developer. Ai kun ga duk ƙari ne aka samu a.
A cikin kamfani. So duk wannan shine yake nuna cewa kamfani is an AI company. So AI transformation, kana da kamfani, kana son ya zama AI company, ya za ka fara? Na farko za ka fara executing pilot project to gain momentum. Baka san abu ba, aka kawo ma abu. To ya za a yi, which way za ka yi, kamar da kowa ya zama familiar da shi? Shine za ka fara yin project ɗan kaɗan ɗan kaɗan. Kamar misali, ina so na mai da kamfani na ina sai da waya, kamar bayanin da nake bayar a baya. To ina so na mai da kamfani na fully autonomous AI company, right? So sai na fara da cewa ya dinga detecting wayan nan a fashe take ko ba a fashe take ba. In a fashe take, ta gaya wa mutum ya janye ta daga production line. In ba a fashe take ba, ta ƙyale shi. Kun ga wannan na yi project ɗan kaɗan, ba wai na yi broader ba ne ba. So zai yiwu kuma at the time goes zan dinga cewa bayan ya yi detecting ɗin, a samu wani AI model da zai dinga cirewa. Zai detecting wannan waya ce, ko wani humanoid arm robot haka, zai dinga detecting fasasshiyar waya ce, sai ya cire ta. Haka haka dai za a yi ta yi har ya zama fully AI company. Sai kuma build an in-house AI team. Ba wai ka dinga ɗauko mutane da waje suna ma developing AI model kana biyan su ba. A'a, a gidanka, a cikin kamfanin ka, ce ka samu kana da AI developer, machine learning engineer, da dai data scientist, data annotator da dai sauransu. Provide broad AI training. Shi AI team ɗin nan naka, ba wai shi kawai za ka yi focusing akan shi na zakan can ne AI ba. Hatta manajojinka, manajanka, directors ɗinka da sauran manya-manyan su cashiers ɗinka, kowa da kowa za ka yi trying best ɗinka su sami intuition akan me AI ɗin. Shine a haka ne kowa zai samu mindset ɗin da zai dinga ma kamar taimakawa an zo yin wani kawo AI transformation. Sai kuma deploy an AI strategy. Wannan kuma for AI developers ɗin ne don su gari datar da za su yi amfani da ita da abubuwa irin wannan. Sai kuma develop internal and external communication. Cikin gidanka, cikin kamfaninka, ka samu kuna samun effective communication tsakanin manajanka da AI developer ɗinka da sales manager da sauransu dai. Sannan external communication ma, ka dinga samun contact da wasu, misali expert a waje ko kuma wani kamfani a waje da ya implementing ya zama AI company, dan su dinga baka insight da sharing ideas. So what machine learning can and cannot do. So mutane da yawa da sun ji ana AI, machine learning, sai su tunanin AI ma yanzu ya fi mu wayo, ya fi mu komai, zai iya yin abubuwa da yawa. A'a, machine learning AI yana da limitation ɗin shi. It is very limited. Yanzu misali kamar zan house prediction ɗin nan da ce muku za a. Kun ga like maybe kafin ka zo irin course ɗin nan, tunaninka kawai da ya ga gida zai gane shi. A'a, sai ka yi inputting data, kuma ko ya ka sa data ba daidai ba, zai ma prediction ba daidai ba. Kun gane? To abu ne mai wahala, ba wai abin yi ne ba mai sauƙi kai tsaye. Akwai steps da ake bi don a so abin da machine zai iya da abin da ba zai iya ba. Kun ga wannan duk mun yi a baya, smart filtering, speech recognition online, abubuwan nan duk machine zai iya su. So akwai wani misconception, su mutane tunanin anything you can do with one second of thought, we can probably now or soon automate it. A'a, ba haka bane ba. Do za ka iya automating ɗin shi, amma dole sai ka yi undergoing diverse processes. Yanzu misali, ku kuna so ku gane wannan mage ce, wannan ba mage ba ce ba. Duk ya kuka ga mage ɗaya, biyu, uku, to duk inda kuka ganta za ku gane mage ce ko ba mage ba ce ba. In kuna so ku koya machine ya gane wannan mage ce ko ba mage ba ce ba, sai kun ɗauki, let's say akwai kalolin mage guda 10, to kalolin mage guda 10 nan duk sai sun ɗauki hotonta. Misali kun bashi mage guda 10 nan, za ku ɗau hotonta tana tafiya, za ku ɗau hotonta tana zaune, za ku ɗau hotonta tana tsalle, za ku ɗau, let's say za ka ɗauke shi a position biyar. Kun ga 10 times 5, 50 images kenan. Za ka ɗauki hotonta da safe, za ka ɗauki hotonta da rana, za ka ɗauki hotonta da hantsi, different time light variation duk za ka ɗau hotonta, shi ma ka haɗa. Let's say wannan an samu group biyar, shi ma kaga 50 times 5, tuna an tafi 250 images.
Wanda mun san images ɗin da ake buƙata da kalan mage, varieties ɗinta ya fi haka yawa. So wannan abin yana da mugun limitation. Though an yi shi yana serving purpose, yana automating tasks, amma it's very limited, ba yadda mutane suke tunani ba, ba yadda mutane suke assuming ba. So wannan dai similar explanation ne na yi shi. So let's say wannan a ce kana son kai automating task ne, right? Na email ɗinka. Let's say sai ka sa input user email ɗinka ya baka output 2 to 3 paragraph ka bayar kai training model ɗinka. To mostly in dai data set ɗinka is not diverse, to yawanci duk output ɗaya zai dinga kamowa, duk abin da ka tura abu ɗaya zai dinga dawo ma da shi a ansa, duk abin da ka tura abin da zai dinga dawo ma da shi a ansa kenan. So dole in za ka yi abu sai ka samu diverse data set ka yi amfani da ita. What makes an ML problem easier? In kana so ka sauƙaƙe aikin machine learning, amma aikin da za ka yi, concept ɗin da za ka yi building, kun kai you should make it a little concept. Mu koma bayanin da ne muku na waya. Maimakon ka ce kawai za ka zo kamfani za ka yi lokaci ɗaya za ka yi automating task ɗinka, ba ka so ka ga kowa, humanless, headless, ba ka so ka ga kowa a kamfaninka. Kun ga ai ka ɗauke shi da zafi. To dole sai ka fara kaɗan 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 kaɗan. Let's say za ka fara da wannan production line ɗin, misali kamfanin waya ce da kai. Ai kaga ka yi moving like a particular step, ka yi moving particular step, right? So bayan nan kuma sai ka ce customer service ɗinka, duk lokacin da aka kira waya, saboda customer suna kira da daddare mutum ya yi bacci, dan ma kana son ka automating ɗinka ɗan shi yadda ko da daddare ne za a iya amsa wa mutum. Kaga nan ma ka yi making ɗin shi simple concept, ka yi addressing ɗin shi. To a haka a yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan, zuwa ɗan lokaci za ka ga kamfanin ya zama fully autonomous, sai kuma lots of data available. In kana so ka yi making ML problem ɗinka easier, dole fa sai ka samu data. Duk abin da AI yake yi yana relying ne based on data. To in kana so ya performing yadda ya kamata, to dole doliya ne sai ka samu data mai mugun yawa, amma ta zama useful data, kamar yadda muka yi a bayani a baya. AI developers su validating ɗin data ɗinka da za ka dinga amfani da ita. So wannan wani explanation ne da still what AI can do and cannot do. Sorry. So let's say kana son ka yi, kana da self-driving car ne, right? So sai kai mata implementing model da tana tafiya a titi, da ta ga wata mota za ta tsaya, ko ta tsaya ko kuma ta canja lane, in tana wannan lane ɗin ta koma wani lane ɗin, abin da kake so motar ta yi ne. To kaga is very simple. Duk akwai motoci kala-kala daban-daban, varieties, amma duk yawanci irin su ɗaya, color ne kawai yake bambanta shape ɗinsa. To kaga za ka nemi data sets ne masu mugun yawa, ka zo kai training model ɗinka. Kaga wannan shine what can do. Cannot do kuma, let's say kana so ka yi ne, kun ga wannan mota ce za ta sa ko ta tsaya ko ta yi wani abu, right? So wannan ma kun ga ana so mota a in ta ga mutum ya ɗaga hannun nan, ko da wannan, da wannan, da wannan, duk ukun nan me suke implying? Mota ki tsaya, right? Abin da suke yi ne. So wannan me yasa implementing ɗin shi yadda kamar za a saki mota ta zama fully autonomous zai yi mugun wahala? Sabida yanzu misali kun ga mutanen nan, kun ga uku ne example ɗin, amma kun ga duk gaba ɗayansu yadda suka tsayar da motar daban-daban ne, right? Maybe a Nigeria nan, kun ga a Europe ne ko Western countries ne, mu ma nan maybe yadda muke tsayar da motar mu daban da na can. Kayan da yake jikin wannan daban da kayan da yake jikin wannan. Kun gane abin da nake nufi? To for you to train a model that can detect mota ta tsaya ko kar ta tsaya based on mutum, information ɗin da yake buƙata mutum, you need a high amount of data.
Bayan ka sa data ɗinka, you need a very high accuracy. Inda in aka saki motar nan tana tafiya fully autonomous, ta ga mutum ya yi haka, bata gane yana nufin ya tsaya ba. Right? Maybe misali a nan ana iya ma tsayar da mota da ƙafa haka, bata gane mutum yana nufin ya tsaya ba, za ta zo ta bi ta kan shi ne. Kun ga accuracy bai zama high ba, za ta zo ta bi ta kan mutum ne. Kun ga an samu matsala ai. Duk technology da aka samu a ce kuma ya kashe mutum, ai kun ga a banza. Misali mutum kwanciya ya a nan ma, a ƙasa ya faɗi kawai a ƙasa, me yake implying? Mota ki tsaya, right? So amma kun ga ba za ta tsaya ba misali in dai ba a yi training ɗinta da nan ba. To kun ga abin is very diverse. We need a lot, very high amount of data sannan a ce za a yi wannan abin. Shi yasa za ku ga with the advanced technology da ake da shi, amma za ku ga most of the countries ba su yi accepting a bar self-driving car ba su dinga tafiya da kansu. Sai kuma misali a wajen medical imaging, right? X-ray diagnosis haka. Misali in ka bata images ɗin wani diagnosis, ka bata images ɗin wani diagnosis guda 10,000 misali, from nan zai iya ma detecting based on pattern, zai iya ce ma wannan yana da issue kaza, wannan yana da issue kaza, wannan yana da issue kaza. I'm not a medical person, but let me use this as an example. Let's say wannan ce cuta, wannan ce cuta, wannan ce cuta, wannan ce cuta, wannan ce cuta. To za ka ce mai ga image nan, ga kuma cuta nan, wannan ake cewa data annotation. Ga image nan, ga cuta nan, ga image nan, ga cuta nan, ga image nan, ga cuta nan, ga image nan, ga cuta nan. To za ka yi mai irin wannan kai training ɗin system ɗinka. To da ka kawo wani sabon image, bari mu ɗau wannan as example. Da ka kawo wani sabon image, ai kun ga ba abu a tsakiyar a jikin wannan ko, to zai ce ma ne wannan hoton ba cuta a jikin shi, right? In kuma akwai abu a tsakiyar, zai yi flagging ɗin shi, ya ce wannan abun ga cuta a jikin shi an samu. Kun gane? So wannan shine irin abin da machine zai iya yi. Wasu kuma cannot do kawai ya ɗauki hoto misali guda 10 daga textbook wanda yake bayanin cewa wannan cuta kaza ce, kawai daga nan ya zo ya fara ma prediction from 10 images. Kun ga wannan is impossible. Dole misali kun ga zanen nan da nai, ai wannan zanen daban yake da wannan zanen, daban yake da wannan zanen, daban yake da wannan zanen. Kuma depth in ka duba exact location ɗin daban-daban yake. To ya za a yi da ya ga irin wannan abin similar ya ce abin ne? To dole sai ya yi going through very high amount of data set. Ka yi diversifying, ka yi generalizing, right? Strengths and weakness of machine learning: learning a simple function, na gaya muku wannan zai yi aiki mai kyau ne in simple function ne, sannan kuma akwai high amount of data. Ba zai yi aiki yadda ya kamata ba in zai yi learning high concept ne from low amount of data, right? I think we should schedule it for 1 hour. Ina ga wannan technical implementation ne na shi neural networks ɗin. So ba lallai ko na yi bayanin wannan sai kun je deep technical course ɗin za ku gane shi. So don me saving time ku entertaining question daga wajen ku, za mu bar explanation ɗin a haka. In ya so sai mu fara karɓar question daga wajen ku. So duk wanda yake ta tambaya, you can go ahead and start asking. So Muhammad Mahdi Audu Janda, you can start asking your question.
Okay, assalamu alaikum. Thank you so much. Okay, mun gode sosai da class ɗin nan. Ni na ɗan jona kaman 15 minutes left, something like that. Ban san ko ka yi maganar cewa za ka yi sharing na recording ga mutanen da suka yi participating ba. Thank you.
Eh, recording za a yi sharing ɗin shi insha Allah.
Okay, thank you.
Akwai wata tambaya based on class ɗin da aka yi, based on abin da aka yi discussing ko abin da ba ku gane ba? Feel free ka yi tambaya, don muna nan ne domin mu ƙaru da juna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ni tambaya ta a nan na farko guda
Ba a jin ka sosai, Abdullahi.
Na'am. Abdulhamid, na'am. Tambaya ta a nan.
Ba a jin ka ba. Ko daga wajena ne?
Subhanallah. Eh, gaskiya sometimes gurin namu yana da ɗan matsalar network, amma yanzu ana jina?
Eh, yanzu ana jin ka. Magana kuma ta ƙara ƙasa, yanzu ba ma ji.
Ko earpiece ya saka.
Eh, maybe ko akwai earpiece ko AirPod a kunnen shi.
Kana buɗawa.
Na'am?
Na ce za a turo mana da PDF ne wanda yanzu like a misali muka ga kana nunnuna mana ta cikin nan?
Ai wannan PDF ɗin shine abin da yake cikin course ɗin. Wannan AI for everyone ɗin da kuka yi applying, wannan shine a cikinsa. Kawai saboda Hausa session ne, Hausa track ne ake muku bayanin shi. Amma English track ma gaba ɗaya ba a musu bayanin session ɗin nan. Already da kansu suke zuwa su. So kawai dan mun mai da shi Hausa track ne for better understanding, shi yasa ake bayanin nan. Amma in kun je cikin course ɗin nan, cikin videos ɗin nan, duk za ku ga wannan slides ɗin based on bayanin da ne, duk za ku gan shi. Za ku samu ƙarin bayani shi ma daga wajen shi instructor ɗin sosai da sosai.
Ok, to masha Allah. Tambaya ta kuma ta biyu, ya za a yi na gane cewa mashin wannan zai iya aiki kaza ko kuma ba zai iya aiki kaza ba?
To shine like based on going through ɗinka yanzu, ai misali already ka sami intuition cewa akwai abin da mashin zai iya yi da ba zai iya yi ba. Maybe misali da baka sani ba, right? So a tafi, a tafi, a tafi, a tafi, kafin ka gama course ɗin nan, kai da kanka da an nuna ma abu, da ka ji mutane suna gaya mashin ai zai iya komai, yanzu kwamfuta za ta iya komai, sai dai kawai kai dariya kai shi. Ka san akwai abin da ba zai iya yi ba, akwai abin da zai iya yi. To with skill ɗinka kana koya, za ka dinga developing wannan insight ɗin cewa ga abin da mashin zai iya yi, ga abin da ba zai iya yi ba. Kuma duk abin yana faruwa ne like it's under data da kake da ita. Shine concept ɗin. Datar da kake da ita, ita za ta yi determining mene mashin zai yi, mene ba zai ba. Datar da kake da ita.
Ok, to na fahimta. Allah saka da alkhairi, Malam Ismail, Allah saka da alkhairi.
Any other question? So ni ne muku tambaya ta, duk da dai ba evaluation session ba ne ba. Wa zai iya gaya min, tunda muka fara course ɗin nan muna cewa machine learning, machine learning, machine learning, ko? To, amma ku kuma duk abin da kuka yi joining, misali mene AI ko? To wa zai iya gaya min bambancin su? Like how they are related, machine learning da artificial intelligence. Feel free to wannan to answer it. Wani zaɓi wanda zai mun bayani. Al-Amin Ahmad, like me difference ɗin AI da machine learning kawai based on your understanding, abu ɗaya ne ko suna da bambanci? In suna da bambanci, me bambanci nasu? Okay, Mahadi, go ahead.
Okay, even though na jona late, amma dai according to yadda na ke da ƙaramin ilimi a kai, shi kaman artificial intelligence AI ɗin yana sa mashin ya yi acting ne kaman human. Shi kuma machine learning kuma yana wani ɓangare ne a AI wanda yake learning, yake koya daga wasu data da aka yi providing.
Sure. Shi AI kamar shine broader concept ɗin.
Shine big idea ɗin. Okay, Khalifa, answer it. Khalifa, question ne ko kuma wannan za ka yi answer?
Ok, ni abin da na fahimta kamar AI shine koyan da wannan shine gaba ɗaya system ɗin da ake magana, muke magana akan ta. Shi kuma machine learning kaman process ne na renon shi wato AI ɗin ta kai ga yin abin da ake so ta yi.
So the two answers ɗin are correct. Shi AI ɗin shine broader concept ɗin. Me amfanin aim na AI? Kawai a yi making machine su mimicking human behavior, su dinga abu kamar human beings, right? So shi kuma machine learning subset ne na AI. Ko subset ne na AI inda ake koyawa machine ya dinga learning from data, right? Machine learning, machine yana koyo, ko? To daga me yake koyo? Daga data. Shine machine learning. Shi kuma AI shine broader concept ɗin gaba ɗaya. Machine learning ɗin kuma AI broader concept ɗin yana so a kwaikwayi mutum, machine ya kwaikwayi mutum. Machine learning kuma machine yana learning daga data, right? Shine in brief. So za mu ƙara karɓar question ɗaya zuwa biyu kafin mu rounding up gaba ɗaya. A ba ma jin ka.
Haka na ce mun fahimta, alhamdulillah. Ni sai yanzu ma na ƙara gane cewa bambancin tsakanin AI ɗin da kuma machine learning.
Eh, za ka ga yawanci ana canjin amfani da su interchangeably ne, saboda yawanci duk abin da muke da shi yanzu na AI ɗin, duk abin da muke da shi machine learning ne. Majority. Wanne aka fi amfani da shi? Large language models, su ChatGPT, su Grok, su Meta, su Gemini, su mene wannan machine learning ne. An yi amfani da data ne aka yi training ɗin. So shi yasa za ka ga yawanci ana amfani da su interchangeably. So any other question? So yadda abin yake, na gaya muku cewa already course ɗin da kuka fara week one ɗin shine abin da muka covering yanzu. To za ku je wajen videos 10 ne ko 11, za ku je ku yi su. Ranar Lahadi za mu zo mu knowledge evaluation. Duk wanda ya gani, duk wanda ya gama video ɗin, za mu zo mu evaluating ɗinku. Me ka koya, me baka koya ba, za mu ba ku dama ku question, sannan kuma za mu ƙara briefing ɗinku irin wannan briefing ɗin da muka yi. Za mu ƙara briefing ɗinku akan kuma wata next week da za a shiga. Kun fahimta? Shine abin da ya sa wannan ko ga mun samu full hour mun yi briefing ɗin gaba ɗaya, sabida jiya ya kamata mu to kuma jiya an yi onboarding ba a yi ba, kuma already ba abin da aka balle a ce za a yi evaluation. So next week evaluation ɗin zai zama 30 minutes, shi ma briefing ɗin zai zama 30 minutes. So ba zai ya zama this long ba. So still ba wani question? So muna tare da akwai Muhammad Bashir, muna tare da shi. Duk dai bai yi magana ba. Yawanci ni ta magana, amma muna tare da shi, tare za a ce mun yi running session ɗin. So you can thank him also by the way. So Khalifa.
Yauwa, da Allah ina son ƙarin bayani ne akan wannan kashe-kashe na learning. Akwai na dukan, akwai supervised, akwai unsupervised da kuma semi supervised. Shi ne nake son ƙarin bayani akan su.
Okay, Muhammad. Muhammad, are you with me?
Yes.
So are you my addressing question ɗin nan?
Ok, kana tambaya ne akan supervised learning da unsupervised learning ba?
Eh, haka.
Hello? Shine tambayar naka?
Eh, shine tambayar ta.
Ok, so kamar yadda aka faɗa, supervised learning shine kamar yadda aka bada misali, yana learning ne from labeled data. Misali, da ake ta magana akan houses, price na house, aka ce idan gida 100, in girman gida 50 kamar square feet ne, farashin zai kasance ₦10. Idan girman gida 60 square feet ne, Zai zama farashinsa ₦20. Ka ga a nan an baka farashi na gida ko kuma sannan idan prediction ɗin gida za ka yi, an baka farashi na gida. So kana da A, kana da B, kana da input, kana da output. So da wayannan abubuwa biyun ake amfani wajen training ɗin model. Wannan shine supervised learning. Shi kuma unsupervised learning, kawai farashin, misali farashin gida kawai zaka bashi. Da farashin gidan idan zaka yi training ɗinsa, idan ka bashi da shi zai amfani ya maka predicting na output naka. Ka gane? Shine bambancin su. Shi supervised learning yana learning ne from A to B. Shi kuma unsupervised learning, shi kuma just the A zai amfani. Ka gane?
Eh, na fahimta, na gode. Sai kuma da Allah Kaman type of data.
Shine dai a taƙaice.
Na ji an ce akwai structured, akwai unstructured. An ce kaman akwai text da image da audio unstructured ne. Su kuma iya kaman numbers su ne structured data. In aka ce number, A, wannan part A number, part B number, sannan result ɗinka shi ma number, shine yake zama structured data.
Yes, eh, kamar yadda ka faɗa, structured data shine those irin data kamar wadda is leveled, is arranged, ka gane? Wadda is arranged shine kamar yadda aka ce kamar in tabular form. Wannan shine example na structured data. Su kuma structured data su ne irin su images da videos. A gane? Shine dai wannan.
Ok, to na gode, masha Allah, na fahimta.
So any question? Any question? Babu tambaya? So Ismail, an na ga babu wani mai other question.
So I think we can round up now. Duk wanda yake da wata tambaya kawai sai ya yi asking a group. Sai ya dropping kawai message a WhatsApp group, insha Allah za a yi mai addressing nashi. So good night, everyone.
Thank you, sai an jima.